Ne yake mutu hawa wa idan ki wagar wagar wago wago ko ka ma ke da owi kukan kura kura ga kuma saki ka gane talo talo kamar da yake ashe karaman jiki ka sha ma yani an ko shi ja maka ya wahala sai ne kun da mutane a ga sani dan gurma. Guda guda da ala bayan yimbi a wuri kukan kura kura makekaci bara mai gwandu makekaci na Sani Jama wai ko ta ma ke da mai kura sababi kullu ga hannun hauni. Ai ka ji an kira ka ya ko wai kukan kura kura ga kuma hasaraki baba ni din baba to ga garin maza da ala auru Allah kai san kura kai koma so mata kama ko dandoli kamar na. Baba, ina za ka zauna lafiya baba in ci ni. Ai sai na hana hana ka samu. Anya kai san kura ko ba so. Ko kuma shi haka nan. Bala in wata magana.
Kamar ya wurin ga ban taɓa ganin kun kamo mana mutum guda kun kawo mana kun ce yana zalunta mu ba. In ba Allah ba ka iya cewa ya kontrolin duk wanda a wurin ga. To Allah ka kusan mini. Kuma wallahi kowa ne haka nan bai yi ƙarfi na ba wallahi. Kuma ya yi ƙarfi na bai yi ƙarfin hukuma ba.
Kai Abba.
To, ina dogon dogo? Ina dogon dogo yake? Dogon dogo. Kuma aka ne, ni an ka bashi. To haka ɗaya ku zo kuna ta mana wulakanci. Kun san duk wurin ga wasan wannan yaro, wasan uwa ta wasan uba ne. Kun san da an kai ni kawo shi nan. Sai yana nan kake ɗan arewa. Haka ake arewa, ko haka aka gudu mata, ko haka aka kudu. Ban za ka kawo su nan. A waɗa ne wanda ya kawo ɗan dambe guda wurin. Ko a haɗa ne wanda ɗan jake wurin ga tsaye da banza ba kuɗi aka ba shi ba. To ba ku da gani kawai sai ɗaya mun ƙara wahala mun kawo da kuna ta cin zarafin su. Ina ciyaman na gurmaɗa? To, ai dambe. To, ɗan tagali. Kai ɗan tagali. Ne a Abba. Kai. Kai. Abba haka haɗu wallahi. Kai. Kai. La ila Abba. Kai Abba. Kai. Ya ji tsoro. Ya ji tsoro tun da ya sa ƙafa. Kai. Abba ba Allah. Abba mai jahula. Shi Abba na haɗa muku za a yi na uba kan wallahi. To, dogon ɗan tagayi, ka zo Sokoto, ka ɗaukaka Sokoto, ka koma ƙauye, ka ɓoye. Ya kamata a ce damben ka ya wuce wannan.
Ta. Abba ya sa jan hula.
Rage tsawonka.
Allah saka jan hula nan ta waɗi.
To, to. Kai, to. Kai, kai. Ina za shi? Amma akwai bala'i Kano wallahi. Don za a yi bala'i Kano, Abba. Abba gida gida. Abba gida gida. Kai Abba. Wani ya ɗan tagaye. Dan daga an buɗe da yawa kuma cikawan ku inda maza ku yi. To, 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 to. La ila. Abba ya kaɗe ya kwaɓe kai. Abba ya kwaɓe kai. Abba, Abba ya kwaɓe kai. Kai Abba. Wallahi bai hika ya dambe ba. Kai yi shi wala ga dambe ba na shaida. Kai Abba. Kai Abba. To. Ya kamata ka bari mahaukacin gana fallin ka shiga ka busa mu gani. Wallahi, tallahi. To, Alhaji Sani Jama ya ce a bashi 50,000. Allah ya saka ma da alheri. To, kun ga da ake yi. Wannan yaro Junior Ramadan, yau wata na 2 da kwana 70, wai da kwana 10 ban magana da shi.
Saboda na ba shi kuɗi na nan ya gudu bai taho ba. Wallahi ba ni ni kira shi ni ce zo ba, amma wannan damben da za a yi shi ya bai shawa ya ce zai zo. To mun ji daɗi da ka ansa kira. Wannan magana da zan yi ban yi ta da yawun kowa ba, amma dai zamana na president, secretary, chairman, zan nemi alfarma. Na kira ɗan Liti, shina da sauran kwana 5 waɗanda na rage shi cika tare da an kai ta kwana 30 da naira 50,000. Ko dibi yaron Argungu, kawai Argungu an kai mai. Wagga ɗabi'a da ya ɗauko ba ɗabi'a mutanen Argungu ba ce. So kwana 25 yau ko 6, Allah ɗaya sa abin da ka ja. In ma kolo kaka sha, in wuyi haka sha, in kwani haka sha, ban gan shi ga jikinka ba. Don haka jama'a na arewa da na kudu da na Gurmaɗa, ni Tambuwal na roƙi alfarma ga duk mai kallon damben Najeriya, waɗannan kwana 5 da na rage na yahe mai su. Saboda yana son damben jihar Sokoto. Don haka zai biya tara wadda an kai mai a Kano ta naira 50,000. Baba Yara ya ce ya biya tara ta naira 50,000. To, Junior, ni Tambuwal da sauran 'yan kallon damben Najeriya sun yaye maka. Ka san ciwon kanka, ka zan mutum wanda zai taimaki mahaifi ne. Mahaifinka dambe ya yi har ya ƙara dambe bai taɓa faɗa ba. Wannan gasa da ka shiga, Allah ya ba da sa'a. To jama'a, mun gode.
Ku jibi da yake mai gidan dambe, jibi da yake. Kuma a tashi in baka kuɗi jika ni ta kai gaskiya ya yi daidai. Ka to ka shi kuɗi an tashi. Idan ka iso wurin na, wallahi sai na mare ka. To.
Dogon Tagayi.
Kai, a reni.
Ciyama, ana dambe.
Reni. Kai ɗan dambe ko ya yi daidai. Yanzu jiya da shi gidan dambe tun da yana ce yana shaye-shaye. Kuma a biya mai ɗaki 5,500, a bashi 5,000, 10,000, a biya mai mashin 500, 11,000 kullum. A'a, wannan business ne malam. Su wani ke tsoro? In na samu ni na samu, in na rasa ni na rasa. Abin da ya sa muka waɗannan wasu abubuwa don ku da ka kallo ba ku san halin da muke ciki ba. Kawai abin da kuka iya kawai ku ta zage mu kuna kaɗe. To wannan abin ba haka banza aka yi ba. Jiya abin da ni ƙida na ba ɗan dambe naira 190,000, bayan na sai ma ɗan hajiya waya 85,000. Har yanzu ana bi na bashi na cikon wayar ɗan hajiya. To haka ɗai ɗan dambe shi to gidan dambe, gidansu ana bashi dubu. Wallahi abin da zai ɓata mutum wai waɗanda yanzu ya an kai kamar waɗanda shi. Eh? A'a. Sai dai wai ko shara ko kwasar ruwa ko wani abu. Kuɗi, kuɗi ba. Eh? Eh, kowa ya riƙe kai ne, gwargwado an yi dambe. Ya haƙuri.
Ana dambe. Dogon ɗan Tagayi.
Eh? Ba zan zo ba wallahi. Ba ma wallahi ba zan zo. Me ruwan ku da abin da tsakanin ɗan dambe? Doka cin waɗa muke yi. Yanzu doka ta ce kada ɗan dambe, bari in gwada ma, duk ɗan dambe da ga ƙa'ida ma ya kamata ya tsaye sai dambe kwana 15. Ai mai tara ba sai wannan mutum ne nan. A'a, babu wanda ya isa yi magana. Ka ga magana. Duk abin da ga ina yi ga abin da ya faru. Me ruwa na da shi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da ɗaya zai sa in biya kuɗin ɗaki saboda ƙarfe 6 yau. Amma magana kuɗin abinci wallahi inda Allah ma na hisa cikin Allah. Allah wallahi zan ishe shi. Yanzu kai ka kasa kuɗi wannan. Haka ya kamata a iska ɗan dambe. Ɗanku to kai yake ɗanka. To ni ɗanka ne. Ko bayan naira 1000 da aka bani ka taɓa taimako na da 2,000?
Aka ba 50,000 kyauta. To na gode, to na gode, ka ban 50,000 kyauta, to na gode. To na dakatar da wanga sati 2 ba zai sake ba don kar ka sake ban 50,000. To damben ma na Aliyu.